Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan dare zan nuna muku abubuwa da smart traders suke dubawa domin su sami 50x, 100x. Abin da muke buƙata da ku, ku yi subscribing ɗin wannan channels ɗin kuma ku yi sharing. Sannan akwai channels ɗinmu da muke saka signal, ku join domin ku ringa samun signals masu kyau. Saboda ko yau tokens uku muka sa, ɗaya 6x, ɗaya 4x, ɗaya 2x. Yanzu ga shi a gurguje za mu shigo cikin DEX Screener. Idan muka shigo cikin Chrome, abin da za mu yi searching shi ne za mu yi searching ɗin abin da ake cewa DEX Screener. Idan muka yi searching ɗin DEX Screener, sai mu taho nan gurin, sai mu taho nan gurin, ga shi inda aka sa DEX, sai mu mai da shi ya zamana gaba ɗaya iya tokens muke nema wanda suke ba su wuce 5 minutes, 10 minutes, 6 minutes, 15 minutes ba. Sai mu zo nan wajen da aka ce, nan gurin da aka sa explore, sai mu danna mu dawo da shi iya Solana. Ga shi mun dawo da shi Solana blockchain. Mun dawo da shi Solana blockchain. Idan muka zo to cikin Solana, sai mu zo sai mu mai da shi iya DEX ɗin da take kan PumpSwap, ga ta. Sai mu dawo da shi, sai mu sa tokens da suke kan iya PumpSwap, iya PumpSwap, tokens da suke PumpSwap. To sai mu jawo haka. Idan muka jawo haka, ga gurin da aka sa new pairs, new pairs, ga shi new pairs aka sa, sai mu zo sai mu taɓa wurin da aka sa new pairs. Idan muka zo muka taɓa wajen da aka sa new pairs, sai mu zo ga shi nan gurin an sa newest, newest ana nufin sababbi ainihi kenan. To sai mu taɓa, sai mu bar shi a iya wa'innan sababbin tokens ɗin. To abin da za mu fara kalla, ga shi kun ga an kawo mana, saboda a nan ba mu da matsalar abin da ake kira liquidity, ba mu da matsalar liquidity a nan gurin. Ba mu da matsalar liquidity. To sai mu zaɓa a nan gurin mu gano wane tokens ya kamata mu ɗauka, sai mu ce to bara mu ɗauki wannan tokens ɗin mai suna Laihana, ko kuma wannan tokens ɗin mai suna PIT, ko kuma wannan tokens ɗin mai suna UFF. Sai mu ce to bara mu ɗauki wannan mai suna Laihana ɗin wanda yake 33K yanzu. To abin da smart traders suke fara kalla shine narrative, narrative ko kuma a ce trend, dalilin da ya sa, dalilin labaran da ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin, domin su gano wani irin trend ne, mai ƙarfi ne ko kuwa mara ƙarfi ne. Yanzu kun ga wannan an sa "Justice for Laihana". Idan trend ɗin yana da ƙarfi, shi zai sa tokens ɗin sharp sharp ya pump, sannan kuma me za ku ga tokens ɗin ya tafi viral. Sannan abu na biyu da smart traders suke fara kallo shine abin da ake ce masa volume, domin su gano wane kalar volume ne, organic volume ne ko kuma wash volume. Yaya ake gane organic volume? Yaya ake gane wash volume? Organic volume ana gane shi ne ta adadin transactions, yaya kuɗi suke hawa kan wannan tokens ɗin, irin kamar normal transactions wannan ku ga $30, $6, $3, $50, 100, 200. Sannan za ku ga masu siyarwa $10, $20, $30 da shauransu. Kun gane, shi ne abin da ake kira da organic volume, volume da aka tara shi ta organic buy and sell. Sannan akwai kuma wash volume, shi kuma shi ne volume ɗin da aka tara shi ta dalilin irin siyan 0.1, 0.2, 0.3, ana siyar da the same wannan percentage. To bacin sun duba wannan abun, sai abu na uku shine wajen holders. Suna kallon holders domin su gano concentrations, wallet da suke da manya-manyan percentage, sannan kuma da kowacce wallet adadin abin da take riƙe da shi, wanda ko dai zai zama matsala ko kuma zai zama ba matsala ba ga wannan rugujewar tokens ɗin. To yanzu kamar wannan da yake 3 percentage, 3 percentage, 2 percentage, 2, 2, 2, ba shi da matsala. In da zuwa kai ka zo ka tarar da duka the same 2, 2, to wannan akwai matsala, bundles effect ne. Ko kuma ka zo ka tarar da akwai mai 6%, 10%, 12%, wannan ma matsala ne. To bacin sun duba wannan abun, sai kuma su zo su gano chart domin su kalli yaya chart ɗin tokens ɗin ainihi ya fara. Chart ne wanda yake da organic chart ne ko kuma chart ne da ya faru ta dalilin bundles. To kun ga yanzu kamar wannan chart ɗin da kuke gani, chart ɗin nan da kuke gani, chart ɗin nan da kuke gani organic chart ne, amma duk da akwai inda matsala take, chart ɗin bai faro daga ainihin kamar nan gurin ba. Nan gurin kun gani, Sai ya faro daga nan almost 30K wanda zai iya zubowa ya dawo haka. Kun gane? Shine problems. To nan zai iya kasancewa bundle, sannan yana da ‘yan matsala, ya tafi haka. Kamata yayi a ce sai da ya dawo haka ya kuma komawa. Yanzu kun gani, kun ga yanzu daga 26 za a iya jawo da shi haka. To shine matsalar chart. To suna kalla su lura su gano organic chart ne ko kuma bundles chart ne. To yanzu bacin sun duba wannan abun, sai abu na uku ko sai na huɗu shine suna tafiya cikin handles na Twitter gashi domin su gano, saboda a nan za ka iya gane wane kalan labari ne ya sa, wane irin labarai ne ya sa aka ƙirƙiri shi wannan tokens ɗin. Kun gane? Saboda a nan za su gane narrative ɗin mai ƙarfi ne ko kuwa narrative ɗin ba shi da ƙarfi. A nan gurin suke iya gano narrative ɗin mai ƙarfi ne ko ba shi da ƙarfi. To kun ga yanzu wannan tokens ɗin da kuke gani CTO ne, saboda handles ɗinsa ku kai kanka za ka iya zuwa ka join. To most of tokens da suke OG kenan, wanda aka ƙirƙire su na ainihin wannan labaran, za ku ga tokens ɗin suna da alaƙa da labaran da abin ya faru. Kun gane? Daga labaran da abin ya faru, saboda kun ga yanzu an ce Laihana yarinya ce 'yar shekara 11 from Florence in the Gers region daga France, disappear on May 29 after being seen in the car of Jeremy Barella, 44, father of one of her friends. Yarinya ce 'yar shekara 11, a wani region take, wani yanki na Faransa, ta ɓata tun ran 29, amma bacin nan an ce an ganta a motar abokin wani abokin baban ƙawarta. Kun gane? To wannan ba wani labarai ba ne ba wanda yake da ɗaukan hankali. Kun gani? Inda a ce labarai ne da irin su Elon Musk suka wallafa, ko kuma labarai ne mai ɗaukan hankali wanda aka yi shi da ainihin handles na labaran, za ku ga labaran ma ya tafi viral. To tuni ba ma wannan magana ake yi ba. To bacin ka duba wannan abun, sai kuma abin da ake cewa, tunda na ce muku wancan tokens ɗin gurin can akwai bundles, to suna dubawa su ga adadin bundles da yake kan wannan tokens ɗin. To sai ka kwafi address. Idan ka kwafi address, sai ka tafi cikin Telegram, sai ka duba bundles da yake kan tokens ɗin. Kun gane? Tokens ɗin, bundles ɗin da yake kan wannan tokens ɗin, suna duba wannan domin su gano akwai bundles percentage na wallet masu yawa, saboda su smart traders suna amfani da ilimi, suna amfani da ƙwarewa, suna amfani da gogewa da shauransu. Kun gane? To suna amfani da gogewa, suna amfani da ilimi da ƙwarewa. Suna amfani da gogewa, suna amfani da ilimi da ƙwarewa su smart traders. To sai ka duba bundles ka ga percentage nawa ne. Suna dubawa su ga percentage nawa ne akan bundles. Akan bundles suna dubawa su ce to su gano percentage nawa ne akan bundles. To sai ka shigo cikin Telegram. Idan ka shigo cikin Telegram, a nan ne za ka zo ka duba Sol Scanner. A nan ne za ka zo ka duba Sol Scanner bot. Sai ka jawo haka. Idan ka dawo haka, sai ka zo cikin Sol Scanner. Idan ka zo cikin Sol Scanner, sai ka yi pasting ɗin address haka, sai ka jira. A nan ne za ka ga bundles percentage. To kun ga a nan gurin bundles wallet sun riga duka sun siyar da wannan percentage. Sannan kuma kun ga abin da na gaya muku dama tun kafin mu zo nan, na ce muku tokens ɗin CTO ne, kuma ga shi CTO ne. Kun gani? Sannan kuma duka positions na wannan wallet ɗin, duka su wallet ɗin Fresh wallet ɗin, Shrimp wallet ne da shauransu. Kun gane? To bacin sun duba wannan abun, ta yaya za su gane smart wallet na smart money yana hawa kan shi? Sai ka taho sai ka ce to bara ka yi amfani da PIRB viewer bot. A PIRB sai ka yi pasting. Idan ka yi pasting haka, sai ka jira zai kawo. Idan ka jira ya kawo, ga nan gurin, nan gurin, kun gane, nan wajen a nan ne ake ganin abin da ake ce masa na smart traders. Kun gane? Smart money, wato ainihin kuɗi na traders masu ilimi, masu strategies, masu discipline, masu experience, yana hawa kan wannan tokens ɗin ko a'a. Kun gane? Ko a'a. Kun gane? To a nan gurin a nan za ka taɓa wannan. Sannan kuma idan ka kalla, rug probability ɗin shi 1% ne. Za a iya rug pull ɗin shi duk da sabon tokens ne.
Kun gane? Duk da sabon tokens ne, probability na rug pull wannan ne 1% ne na rug pull ɗin shi. Kun gane? To sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, sai ka jira zai kawo maka. To kun gani, gaba ɗaya babu maganar smart money a ciki. Kun gani? Saboda me? Da trend ɗin ne mai kyau, tabbas za ku ga smart money sun taru a kai. To kun ga gaba ɗaya fa 0.55% ya riga da shi ma ya siyar tuni, yayi taking profit. Sai kuma profitable traders mutum 17, 17%. Sai losers, masu yin asara a trading ɗinsu, su suke riƙe da 38 supply na tokens ɗin. Kun gani? To sai kuma idan ka zo ka kalla nan gurin, a misali ka ce nan gurin nan ka kalla, za ka ga su kuma bot babu, fresh wallet babu, scammers babu. Kun gani? Ka gani? To yanzu ga wallet ɗin. Idan kana so, wannan mai alamar ƙwaƙwalwar brain shine wallet ɗin shi wannan smart profitable trader ɗin, smart trader shine wallet ɗin smart trader. To sai ka taɓa gurin, sai ka taɓa gurin haka. Idan ka taɓa gurin haka, za ka jira. Kun gani, an kawo ga wallet address ɗin shi. Idan ma so kake yi ka je ka duba wallet ɗin a cikin wallet ɗin Solscanner, za ka iya tafiya. Kun gani, yana cikin ribar $1,031. Kun gani, shine average profit trade. Kun gani, average 1.1, 1.90 wannan SOL ko ina tunanin yake trading da shi, shine kusan $85. Kun gani? To wannan shine step by step guide na wasu abubuwa daga cikin wanda smart traders suke dubawa kafin su shiga token. Sai kuma irin su mintable, freezable, irin su liquidity da sauransu, duk suna duba wannan abubuwan. Kun gane? To wannan shine step by step guide na wannan abubuwa. Kun gane? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.